Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkanku da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. 'Yan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za su yi gaggawa sanar da kai. Mun gode. A cikin wannan shirin za mu nuna muku yadda za ku riɓanya katinku zuwa data kuma da katin kira har sau 20. Iya abin da ka sa, iya abin da za ka samu. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku samu data 1500 a kan ₦100 da katin 500 duka akan ₦100, wato 2000 kenan an haɗa su jimilla. Ba tare da mun cika ku da dogon surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani daga nan gurin wannan, kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, wannan shine dialer namu. Bayan mun shiga cikin dialer namu kamar haka, za mu yi amfani da wa'ansu code kamar yadda kuke kallo daga nan gurin. Za mu yi amfani da code. Sai dai na manta ban gaya muku wani abu ɗaya ba, a iya layin Airtel yake yi, iya layin Airtel yake yi, kuma a nan Najeriya ne kawai. To, abin da za mu yi amfani da shi a nan gurin shine za mu danna *241#, sai ka zaɓi layinka na Airtel. To, mu layinmu na Airtel ne akan SIM 1 ne, date of drive. Kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, gashi nan ya fara running. To, in kun kula daga nan gurin, gashi nan suna cewa "Please select the referred 20 times bundle, get 2000 and pay 100, get 4000 and pay 200, get 6000 and pay 300, get 10,000 and pay 500." To, in mun je na gaba za ku kalli za ka biya 500 ne, za ka biya 500 za su baka 20,000, za ka biya dubu daidai, sorry. Kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, gashi nan sun ce "Get 20,000 and pay 1000." To, mu za mu koma previously saboda mu kawai nan abin da muka zo shi ne mu nuna muku yadda za ku je ku samu wannan garaɓasa. Sai dai matsalar da ake samu, ba kowane layi ba ne ke yi gaskiya. Sai dai ka gwada ko Allah zai sa ka dace. To, kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, mu bara mu gwada da number 1 ɗin nan kamar haka. Kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, gashi nan suna cewa "Successfully, you have 500 for calls to all network and 15 data valid for 30 days." In kun kula, ga nan message sun turo mana daga nan gurin. Ga nan message sun turo mana. In kun kula daga nan gurin, ga message sun turo mana, suna cewa "20 times 100 naira successfully, you have 500 for calls to all network and 15 for data valid for 30 days. Dial 123 *123# to check your bundle balance." To, bara mu je mu duba balance ɗinmu yanzu ku gani abin mamaki ba. To, sai mu yi amfani da wannan code ɗin kuma. Haka ne ko? Ina tsammanin haka ne. Yawwa, za su turo mana message kamar yadda kuke kallo daga nan gurin yanzu. Bara mu je mu jira message namu. Yawwa, to kamar yadda kuke kallo daga nan gurin, gashi sun turo mana message ɗinmu. Nan gurin in kun kula za ku kalli muna da 524.94 for calls. Muna da ₦3,000 data. Kuma zai expire ne 8 ga watan April. To, kun ga data dai akwai data, masha Allahu. Yanzu haka da kuke kallo, bara mu yi switching line namu zuwa SIM 1 kamar yadda kuke kallo. Bara mu buɗe data kamar yadda kuke kallo. Mu gwada shiga ko YouTube ma mu gani. Bara mu gwada shiga YouTube mu gani. Wannan shine YouTube namu.
Service namu ba shi da kyau, bara mu ƙara kashe datan mu aiki. Gashi nan, in kun kula, gashi nan datan mu ta fara aiki. In kun kula, datan mu gashi ta fara aiki. Gashi datan mu ta fara aiki. To, me za mu jira yanzu? Komai mu masha Allah ya successful. To yan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri, YouTube za ta sanar da ku.